Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na shida. Suna kama hanya, ya lura ta zama kamar a takura take, sai ƙoƙarin yi mata hira. Kin yi kyau, kin yi kyau sosai. Ta ɗan ji kunya, na gode, kai ma ka yi kyau. Ya ce, to ya shekara 7 ɗin suka gudana? Ta ajiye zuciya ta ce, kamar kiftawar ido. Ya ce, na ɗauka ba za ki gane ni ba fa. Ina ta addu'a kake yarfa ni. Ta ce, na yi niyyar yin haka fa, kawai sai kuma ya kasance kai ne. Ni ma na yi mamaki da na gane ka, amma kai aka ka gane ni? Ya ɗaga faɗa. Ina da saurin gane mutane. Baya ga haka ina yawan tunanin ki da tsawon wa'innan shekarun. Ke fa? Ta ce, ina tuno da kai ne kawai idan na shiga jirgi na ga masu tsoron jirgi. Suka yi dariya a tare. Wayar ta yi ƙara ta ɗauka, shi kuma ya samu damar ci gaba da ƙare mata kallo. Yayi Muktar, na bar gurin fa. Na kira shi na ce ya same ni a gida. Alright, kaka gaya wa uncle dan Allah. Na gode. Ta ajiye wayar tare da ajiyar zuciya. Ya ce, yadda yake magana yana burge ni. Ta juyo tana kallon sa ta ce, me? Ya maimaita, ina son yadda yake magana. Sai dai ban sani ba yadda yake motsa lips ɗinki ne ko sautin muryarki ko kuma yanayin yadda yake motsa jikinki idan kina magana ne. Ban sani ba. Kawai dai ina son yadda yake magana, abin yana burge ni. Ya sunkuyar da idonta ƙasa tana murmushi, ya ƙara da cewa, sannan yanayin yadda yake murmushi. Sai ta ja mayafinta ta rufe fuskarta, ya tsaya yana kallon dogayen yatsun hannunta. Aka kira wayarsa, ya ɗauka tare ce, kai na fasa zuwa fa, kuma kaka ƙara kira na. Ta buɗe fuskarta tana murmushi ta ce, babu kyau karya alƙawari fa. Ya ce, ba alƙawari ne ba fa. Kuma a yanzu dai babu inda nake jin ya kamata in kasance fiye da nan. Motarsa ce ta wata ‘yar ƙara sannan ta mutu, suka juya suka kalli juna. Yi ƙoƙarin sake tayar da ita amma ta ƙi tashi. Safiya ta rufe fuskarta tana dariya, yayin da shi kuma ransa in yayi dubu ya ɓaci. Ta buɗe fuskarta ta ce, yau dai da rashin sa'a na tashi. Ya juyo yana kallon ta ya ce, ni kuma yau sa'ad da na tashi da ita ba ma misaltuwa. Ta ce, ban tabbatar ba. Maybe wannan sign ne na bai kamata mu kasance tare ba. Ya buɗe ƙofa ya fita yana girgiza kai da sauri. No. Wannan sign ne na za mu tafiya akan hanyar ƙaddarar mu tare. Ta fito ita ma ta ce, tafiya? Ba ma tuƙi ba? Ya ce, kuma menene, idan kin shirya ni ma na shirya. Ta saka hannu tana kare rana ta ce, a wannan ranar? Ya zagayo gaban ta ya tsaya, jikinsa yana kare mata ranar. Ya ce, sai yanzu zan yi miki lema. Suka jera suka fara tafiya a hankali suna jin daɗin kasancewarsu da juna. Kowanne yana shakar da daɗin ƙamshin turaren ɗan uwansa. Suna kuma ba juna labari akan abubuwan da suke faruwa a rayuwarsu. A lokacin da ya gaya mata karatu dama ya je yi Manchester, kuma ya gama digiri ɗinsa na ɗaya da na biyu, ya kuma yi sabis. Ya kuma sanar mata da buƙatar mahaifinsa akan ya je ya aiki a ƙarƙashinsa, da kuma shi burinsa ne ya aiki a sabuwar jami'ar da baban nasa da 'yan uwansa suka buɗe, domin tunawa da mahaifinsa Ambassador Muhammad Dikko, MD University Abuja. Ina so nima in bayar da tawa gudunmawa wajen kafa jami'ar. Ta fahimta, sannan ita ma ta bashi labarin nata family. Family ɗinta mazauna garin Kano ne. Ta gama secondary school ɗinta shekaru 3 da suka gabata, amma kuma sai babanta ya fara rashin lafiya. Jinyar sai saka bata fara jami'a ba saboda ba sa zama a ƙasar, ko da yaushe suna yawon ƙasashen neman magani. Sai yanzu ne buƙaci da ta dawo Najeriya ta zauna a gidan uncle ɗinta a nan Abuja. Ya nema mata admission a ɗaya daga cikin manyan private universities ɗin da suke garin. Last week ta zo garin, kuma already ta gaji da garin. A lokacin suka kai ƙarshen junction ɗin, suka hau kan babban titi. Suka tsaya suna kallon juna ya ce, hanyar ba ta da kyau, ga ramuka, ga gajiya, ga rana. Amma kuma mun zo inda muka dosa tare. Kafin ta yi magana mota ta tsaya a gabansu, aka sauke glass ɗin wani ya leƙo. Fiya, Allah ya sa na ganki. Na kasa hakura shine na biyo bayanki. Mu je gida kafin ya dawo ya gaba kenan. Ta yi ajiyar zuciya, daga alama ranta bai so haka ba. Ta so su ci gaba da tafiya a kafa ita da shi. Duk da cewa akwai wahala, amma kasancewarsa a gefenta za ta jure. Ta juya tana kallon Muhammad ta ce, cousin ɗina ne, gidansa na sauka. Kafin ka zo ɗazu shi na kira na gaya masa inda nake. Ya gyaɗa mata kai, shikenan je ki. Ta ce, okay, za mu yi magana. Ya ce, yes, zan kira ki. Ta ɗan yi shiru tana kallon sa, ya sake ce mata, je ki mana. Rana tana dukan ki kuma ba abu ne mai kyau ga fatar ki ba. Ta yi murmushi. Ya buɗe mata ƙofar motar. Har za ta shiga ta kuma juyowa tana kallon sa ta ce, baka manta wani abu ba? Yi shiru yana tunani sannan ya ce, no, me na manta? Ta yi murmushi ta ce, ban sani ba. Kawai ji ne kamar kayi wata mantuwa. Na mota ya leko, kuma wani shigo mu tafi, sauri nake yi fa. Cikin rashin kuzari ta shiga ta zauna. Gida da ya ja da baya tare da yi mata alama I will call you. Ta yi murmushi. Sai da motar ta ja sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. Sannan ya fahimci abin da take cewa na ya manta.
"God damn it," ya faɗa da ɗan ƙarfi. "Damn it," ya maimaita, yana saka yatsun hannunsa duka 10 a cikin gashin kansa. Yana jin kamar ya fincike gashin ya zubar. Bai karɓi namba wayarta ba. Knocking ƙofa ne ya dawo da shi daga tunanin da yake yi, ya miƙe ya koma kan kujera ya zauna ya ce, "Yes." Mama ce ta turo ƙofar, amma sai ta tsaya daga bakin ƙofa tana karewa ɗakin kallo ta ce, "Ina Alamin ɗin? Ko ya fita bai min sallama ba?" Gida ɗaya ce, "Ya fita, maybe ba kya kusa." Ta ƙarasa shigowa da ɓacin rai a fuskarta, ta ce, "Ko bana kusa ai sai ya neme ni, saurin me yake yi? Ni fa na kira shi, kuma sai ya tafi ba tare na sallame shi ba." Gida da bai ce komai ba, amma ya san shi ya jawo Al'amin wannan faɗan. Tunda shi ya ce kai ya gaya mata maganar da suka yi. Ya san kuma Al'amin ya gudu ne don baya so ta tambaye shi ya suka yi. Ta shigo ta zauna akan gado, tana kallon sa ta ce, "Ya jikin?" Ya ce carbin hannunsa tare da shafa addu'a a fuskarsa ya ce, "Da sauƙi mama, kar ki damu da ni, zan je asibiti anjima." Ta ɓata rai, "In ka je asibitin me zaka ce musu? Ji nake ɗazu dan tambaye ka abin da yake damun ka cewa kai ƙwaƙwalwa ka ce take ciwo. Haka zaka ce masa a asibitin? Ta yaya zaka ce kan in damu? Je da ka koma cikin kwana 2. Me saka ba zan damu ba? Akan ka aka fara faɗa da budurwa ne wai?" Gida da ya ɗago kai yana kallanta. Ya buɗe baki sai kuma ya mayar ya rufe. Shi bai san me zai ce mata ba. Baya son ya gaya mata abin da ya faru tsakaninsa da Safiya, saboda baya son ta tsani Safiya. Duk da cewa bata santa ba, wannan shine zurfin soyayyar da yake yi mata. Yin shirin sai ya saka ranta ya ƙara ɓaci. "Kai ba za ka gaya min ba, kuma shi ma na turo sai ya tambaye ka ya tafi bai gaya min ba. Wani abu ne mai muni ya faru? Ko wani laifin ka aikata kake ɓoye min?" Yi saurin girgiza kai tare da buɗe ido. "No, mama, babu abin da ne fa. Babu abin da ya faru. Kawai bana jin daɗi ne, kuma zan je asibiti in an jima." Ta ɗauki wayarsa daga ƙasa ta miƙa masa ta ce, "Idan har babu wani abu da ya faru, kira Safiya ka bani ita mu gaisa." Ya riƙe wayar yana jujjuya ta, ba ta ƙasar, kiran ba zai shiga ba. Ta ce, "WhatsApp call fa, ko shi ma ba zai shiga ba? Ko kuma da ta tafi wata ƙasa a matsayinka na mai neman aurenta, bata baka layin da take amfani da shi a can ba?" Ya ajiye waya akan cinyarsa tare da sunkuyar da idonsa ƙasa. Abubuwa da yawa suna yawo a ransa. Ta kuma ɗaukan wayar, kafin ya fahimci me yake faruwa, ta kama hannunsa ta saka fingerprint ɗinsa ta buɗe wayar. Ya ɗago kai da sauri yana kallon ta. Yana ƙoƙarin ya fahimci abin da yake faruwa. "Mama, mama, please don't." Ta juya tana kallon sa ta ce, "Ko za ka ƙwace wayar ne? Ko kuma akwai abin da kake ɓoyewa ne wanda baka so in gani? Ba zan zauna in zuba maka ido kana cikin wannan halin ba, sai dai idan abin ya fi ƙarfi na ne." Yi shiru tare da saka hannu biyu ya dafe kansa. Shi dai ya san babu wani abin ashe da yake yi a cikin wayarsa wanda ba zai iya buɗewa a gabanta ba. Abu ɗaya ne baya so ta gani, wanda kuma ya san shine abin da take nema, chatting ɗinsa da Safiya. Tun shekaran jiya Safiya ta yi blocking ɗin call ɗinsa, amma kuma ta manta ba ta yi blocking ɗinsa ta WhatsApp ba, wanda dama shine kaɗai social media app ɗin da yake yi. A nan ne kuma suka fi yin hira. Tun shekaran jiya kuma yake tura mata saƙonni. Amma ya fahimci kamar data ɗinta a kashe yake gaba ɗaya, don saƙonnin ba sa zuwa gare ta. Amma hakan bai hana shi rubutawa ba. Hakan bai hana shi gaya mata duk abin da yake cikin zuciyarsa ba duk tsawon wannan lokacin da yake son ya gaya mata. Yana fatan za ta buɗe ta karanta ko da ba yanzu ba ne ba. Ya tabbata kuma idan mama ta karanta saƙonnin za ta fahimci gaskiya abin da ya faru tsakaninsa da Safiya. Za ta fahimci cewa Safiya mata aure ce kuma har tana ɗauke da ciki. Bata jima tana danna wayar ba kuwa ta ga abin da yake boyewa. Tun daga yanayin fuskar ta ya gane ta gani. Da sauri take karantawa harshen ta har yana harɗewa. Waɗansu maganganun a fili, wasu a zuciyarta. Har ta zo kan wanda ya warware mata damuwarta ya kuma ɗora mata wata damuwar da ta ninka waccan. "Kawai ina so in san me yasa kike kai min haka? Mene miki da zaki yi min haka? Ta yaya zaki bari in faɗa cikin soyayyarki mai zurfi alhalin kina mata aure?" Mama ta saki wayar daga hannunta ta faɗa akan kafet. "Muhammad!" Ya jawo hannayensa daga kansa ya rufe fuskarsa da su, yana jin wani zazzaɓi mai zafi yana saukan masa. "Mata aure fa Muhammad. Yanzu gida da dama da mata aure kake tare? Matar wani?" Amrita yana jin irin zafin da yake zuciyarta da kuma irin takaicin da take yi da shi. Ya zame daga kan kujera ya sauko ƙasa. "Mama, mama, wallahi, wallahi na rantse miki ban sani ba." Ta miƙe tsaye sannan ba tare da ta ce komai ba ta yi hanyar fita. Ya miƙe shi ma ya bi ta a baya da sauri. "Mama, mama." Bata yi ba suka zo suka wuce Mufida a falo. Mufida ta bi su da kallo cikin tunanin abin da ya faru. Har sai da ta shiga ɗakin ta sannan ya samu ta juya ta kalle shi. Sai dai ganin hawaye a idanta ya saka ya ji kafafunsa sun kasa ɗaukar sa. Ya zame ya durƙusa a gabanta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, dan Allah karki kuka a kaina. Wallahi ban san tana da aure ba. Boye min tai." Ta juyo da tsawa ta ce masa, "Ka tashi ka fita ka bani guri. Ka tashi in daina ganin ka a gabana. Kar ka sa in yi maka abin da ni da kai ga baki ɗaya za mu yi nadama." Ya miƙe da sauri ya fita.
Ta turo ƙofa ta rufe, amma sai ya kasa tafiya. Ya jingina a jikin ƙofar sannan ya zame ya zauna a gurin. Babu abin da bakinsa yake furtawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kansa ya kasa tantance me yake faruwa da rayuwarsa. A cikin kwanaki 2 rayuwarsa ta juye daga mai kyau zuwa mara kyau, yanzu kuma ta zama mummuna. Tun tasowarsa ya kasance ɗan gatan mamansa ne, akwai shakuwa da fahimta sosai a tsakaninsa da ita. Tare ne su tare da 'yan uwansa cikin soyayya, da soyayya kuma ta tarbiyyantar da su. Tun tasowarsa kuma ba zai iya tuna ranar da ya ganta cikin ɓacin rai irin na yau ba. Ya kasance yaro mai da'a a gare ta, da wahala ya laifin da za ta ɗaga masa murya ma, ballantana har ta kai ga zubar da hawaye a kansa. Ya tuna da maganar da ya Aminu ya faɗa masa ɗazu, cewa Safiya bata cancanci ɓacin ran iyayensa ba. A lokacin maganar bata riƙe shi sosai ba, sai yanzu da ya ga ɓacin ran na gaske. Yana nan zaune har Mufida da ta ji su shiru ta taso ta biyo bayan su. A lokacin ne ta gan shi a zaune a ƙasa a ƙofar ɗakin mama. Hankalinta ya tashi dan bata taɓa ganin yayin nata a cikin irin wannan halin ba. Ta durƙusa a gabansa tare da dafa kafaɗarsa. "Hamma, lafiya? Me yake faruwa?" Ta faɗa muryarta tana rawa kamar za ta yi kuka. Ya ɗago jajayen idanunsa yana kallon ta ya ce, "Mufida, ki min addu'a in kin yi sallah. Ki min addu'a." Ta riƙe kukan da yake neman ƙwace mata ta ce, "Kullum ina yi maka addu'a daman Hamma, amma yau zan tashi cikin dare zan yi sallah musamman dan kai. Zan yi maka addu'a, insha Allah Allah zai yaye maka dukkan damuwarka." Ranar cin abincin daren sa san bai armashi ba a gidan. Dan yau damu gida da ta fita kullum yawa. Mama kuma juya abincin ta kawai take yi, ba ci take yi ba. Daga baya ma sai ta tashi ta ce masa za ta je ta kwanta. Gida da ba haka ya so ba, so ya ta masa faɗa, so ya ta gaya wa Abba, in ya so sai ya samu damar yi musu bayani tare da kare kansa. Amma maimakon hakan sai ta yi masa shiru, kuma shirin yana dafa sani da ruwan sanyi. Kwanan su 2 a cikin wannan yanayi, a rana ta biyun ne gida da ya samu mama a kicin tana aiki tare da Mufida. Ya ajiye mata wayarsa. "Mama, dan Allah idan ba za ki saurare ni ma, ga wayar ta ki duba, ki karanta sakonnin gaba ki ɗaya za ki fahimci gaskiya ta." Ta juyo ta kalle shi, zuciyarta tana yi mata zafi akan yadda ɗan lelan ɗan nata ya koma saboda mace. Ta ce, "Ba na buƙatar duba wayarka. Na riga na ga abin da nake buƙatar gani. Ka je kawai. Zan yi addu'a akan ka, zan kuma yi tunani. Sannan zan gaya wa mahaifinka halin da kake ciki, dan ya damu da ya sani. Abin da duk muka yanke akan ka kuma dole shi za ka bi." Ya kiɗa kai cikin amincewa, shi inda za ta daina fushi da shi, to kowane hukunci ne ya yadda zai ɗauka. Washe gari ya fahimci cewa ta gaya wa Abba abin da ya faru. Dan san da ya gaishe shi bayan sun dawo daga masallaci sallah asuba, yin amsawa yi. Rana ta farko a rayuwarsa da ya gaishe da mahaifinsa bai amsa masa ba. Wannan yasa a ranar ko ɗakinsa bai koma ba. A nan falo ya kwanta yana jiran Abba ya shirya ya fito. Ya sake gwada sa'a ko zai samu ya kula shi, ya yi masa faɗa. Kai ko dukansa ne ma ya yadda ya in dai za su daina fushi da shi. Yana nan kwance Mufida ta fito. Ya ji ta zo tana taɓa wuyansa, sannan ta koma suka dawo tare da Hafiz. Yana ji suna ta maganganun su, sannan Hafiz ɗin ya tafi, suka dawo tare da Abba. Ya ji mama ta zo ita ma. Ya tashi zaune yana jin sanyin esin falon ya yi masa yawa a jikinsa. Abba ya aika Mufida ya ce ta kawo masa abinci. Daga nan kuma sai ya sallame su ita da Hafiz. Gida da ya ɗauki kwaf ɗin tea ɗin da aka ajiye a gabansa, ya kai bakinsa, amma bai kurɓa ba sai ya ajiye shi, ya kamar ya sha. Mama ta ce, "Ɗauki ka shanye." Babu musu ya ɗauki kofin ya shanye tas. Duk da ƙuna mishi baki da yake yi. Abba ne magana da ya ce, "Mamanka ta bani wani labari da ban taɓa tunanin jinsa ba. Ta ce min yarinyar da kake ta magana za a je nema maka aurenta, Safiya, mata aure ce, haka ne?" Gida da ya gyaɗa kai, har lokacin zuciyarsa ta kasa sabawa da jin sunan Safiya, tare da kalmar mata aure a haɗe a cikin jimla ɗaya. Abba ya ce, "To me zaka ce game da haka?" Gida da ya gyara murya ya ce, "Ban san haka bane ba. Sai las gani na da ita take gaya min haka." Mama ta ce, "Take gaya maka me?" Ya ce, Ta ce min tana da aure." Abba ya gyara zama. "Amma kai tunda kuke da ita baka taɓa gane cewa mata aure bace ba? Ta yaya? Kana me za ta ninke ka bai tsawon lokaci baka gane ba? Wani irin so kake mata da zai rufe maka ido daga ganin gaskiya?" Gida da ya ce, "Abba, ban san ya zan yi bayanin ku gane ba. Da a ce kun san da za ku fi yadda da maganata. Babu wani alamun aure a tare da ita. Ban taɓa zuwa gidansa ba, ballantana in gane daga nan." Mama ta ce, "Baka taɓa zuwa gidansa ba? Duk tsawon wannan lokacin kai gini ka saka na haɗa kayan laifi amma baka taɓa zuwa gidansa ba?" Gida da ya dafe kansa yana jin yadda ya zama shashasha a gaban iyayen nasa da yadda zai zama shashasha a gaban duk wanda ya ji abin da ya faru da shi. Amma kuma mutum zai yanke hukunci ne idan abin ba da shi ya faru ba. Ya ce, "Mama, Safiya ɗaliba ce a MD. A hostel take zaune. Asalin iyayenta 'yan Kano ne. Mahaifinta ba mazauni ba ne, kusan ko da yaushe baya ƙasar. Duk sanda aka yi hutu ita ma tana bin shi duk ƙasar da yake a lokacin. A cewar ta kullum tana ƙoƙarin samun chance ɗin idan ya zo gari ta kai ni. Ta ce ba ta son kai ni gurin ƙaninsa wanda yake zaune a garin nan.
Ta fi so in gan shi direct. Saboda wani family issue da suke da shi wanda bata gaya min ba. Ni kuma bana so ta ga na matsa mata saboda baban bashi da lafiya. Kusan ko da yaushe yana asibiti. Kuma ta mama ta katse shi. Wannan shine abin da ta gaya maka? To bari in gaya maka gaskiyar magana. Babu wani gurin babanta da take zuwa. Abin da na fi tunani, gurin mijinta take zuwa in an yi hutun yana ƙasar waje, ita kuma tana nan tana karatu. In an yi hutu kuma ta tafi gurinsa, in ta dawo kuma kai gaga. Ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Gida da ya rufe idonsa yana tuno hotunan Safiya da dadinta, wanda mafi yawancinsa a asibiti ne. Ya girgiza kansa. Baya son ya tunanin abin da zuciyarsa take son hasaso masa. Abba ya ce, "To a ƙarshe kuma ya aka ka sani?" Ya buɗe idonsa ya ce, "Ta je hutu ne kamar yadda ta saba. Sai take wasu abubuwa da ban gane kansu ba na 'yan watanni. Ta dawo kuma ta ce tana son gani na. Muka haɗu a ofis ɗina, shine take gaya min." Abba ya ce, "Kai me kake tunani? Ka yadda ita ɗin mata aure ce ko kuma ƙarya take maka so kawai take tarba da kai?" Gida da ya shiru saboda wayannan su ne tsadaddun tambayoyin da bai san amsar su ba, zai kuma iya bayar da komai don ya san amsar. Cikin jikinta shi yake tabbatar masa akan cewa tana da aure din, amma kuma yanayin yadda ta yi masa magana da kuma abubuwan da suka gudana kafin ranar suna so su gaya masa cewa da akwai wata a ƙasa. Amma ya kasa fahimtar ko wayannan abubuwan gaskiya ne ko kuma zuciyarsa da ke cike da santa ne suke ayyana masa da ba ta kariya kamar yadda ya Aminu ya gaya masa. Ya dago kai yana kallon Abba ya ce, "Ban sani ba Abba, ban san me ya kamata ni tunani ba a halin yanzu. Ban san me ya kamata na yadda da shi ba." Yi shiru, sai kuma yanke shawara ya gaya masa duk iya abin da ya sani. Idan akwai wanda zai taimaka masa kaf duniya to su ne. Sai ya ƙara da cewa, "Tana ɗauke da ciki." Da sauri mama ta ce, "Ita ta gaya maka?" Ya ce, "Gani ne." Ta ce, "To wannan shine dalili. Ta gaya maka gaskiya, ita mata aure ce saboda cikin jikinta. Shi ciki ai ba a ɓoye shi. Ba ta yi faɗa maka ba sai da ta tabbata, in ba ta faɗa ba ma za ka gani da idanka." Abba ya gyaɗa kai cikin amincewa sannan ya ce, Gida da ya miƙe, a ransa yana jin mabambantan yanayi. Na farko yana jin daɗin iyayensa sun fahimce shi, duk da dai har lokacin suna ganin da laifinsa a ciki, amma kuma yana jin babu daɗin yadda suka ɗauki maganar. A gurinsa a yanzu babu halitta mafi muni sama da Safiya. Yana rufe ƙofa Abba ya juyo yana kallon mama da ɓacin rai a fuskarsa ya ce, "Da a ce na san wace ce yarinyar nan da ta mai min da ɗana haka, wallahi da sai na san wane ne ubanta a Najeriya." Mama ta yi murmushin takaici ta ce, "Ai za a iya gano ta tunda ɗaliba ce a MD. Shi ma kansa gidajen zai iya gano danginta idan ya yi niyya, amma a nemi menene amfanin hakan? Allah zai saka masa kawai. Abin da za mu yi kawai shine mu mai da hankali ganin ya dawo hayyacinsa." Ya gyara zamansa ya ce, "Abin da muka yi magana akai kawai shine." Ta yajiye zuciya tana girgiza kanta. "Ban sani ba dear, abin da ya wasu aiki ba lalle ne ya wasu aiki ba. Aure kuma rayuwa ce ta dindindin. Ba na son garin neman gida mu rasa ido." Ranar gida da wani ya yi wayarsa a hannunsa, ya daina kiranta ya kuma daina tura mata messages. Amma wani yana kallon hotonta da videos ɗinsa tare. Yana ƙoƙarin ya gano wata kafa da za ta nuna masa cewa tana da aure. Yana iya ƙoƙarin sa ya ga wata shaida, amma babu abin da ya gani sai soyayya. Tsantsar soyayya. A ƙarshe sai ji kamar zuciyarsa za ta fashe, sai ya rufe waya ya kuma rufe idansa. A haka bacci ya ɗauke shi. Cikin baccin ne ya mafarki da Safiya a tsaye a ƙofar ofis ɗinsa. Hannayen ta biyu riƙe da cikinta. Hawaye sharkaf a fuskarta. Ta miƙa masa hannu ɗaya tana kiran sunansa. "Gida da please, I'm sorry Muhammad." Yayin da shi kuma ya saka hannu biyu ya hankaɗa ta waje sannan ya rufe ƙofar. Kwanaki 3 nan sun wuce min cikin saiɓi. Ba wai ina ganin rashin saurin kwanakin ba ne saboda babu wani abu da ya faru a ciki. Abubuwa ne da yawa suke faruwa, ba ma daki-daki ba, duka a lokaci ɗaya. Abubuwan da suka cika min ƙwaƙwalwata har suka saka bana gane komai. Mummy ta saka ni a gaba da zancen auren Muktar. Muktar ya takura min da ƙoƙarin canja min ra'ayi a kansa. Abdul ya ci gaba da roƙona akan kan na zaɓe shi a matsayin miji, yayin da Dadi ya ci gaba da tambaya ta akan wani ne zaɓi na. Ni kuma a guri na zancen aure shine mafi ƙarancin matsalata. Babban matsalata shine lokaci ya sauri ya zo a raba ni da cikin nan. Ko na sami yancin da zan ji daɗin jinyar Dadi. Ko hakan zai bani damar sabunta alaƙar mu. Sai dai kuma shi Dadi kullum maganarsa ita ce, "Ba na son in tafi in baki a wannan yanayin Safiya. So nake in gyara rayuwarki kafin in tafi in baki." Kuma duk tsawon wannan lokacin gida da shine nauyin da ya nauyayi zuciyata. Tunanin halin da yake ciki ya ƙara wa wuni na tsawo, mafarke mafarkensa kuma suna hana ni bacci mai nauyi. A ranar da muka kwana 5 a garin ne na samu ne dogon bacci da safe, irin wanda na jima ban yi irinsa ba. Hamomi ta tashi ta shirya ta tafi asibiti gurin Dadi, ta bar ni ina bacci. Sanda na farka na ɗan ji daɗin jikina sosai, da rashin bacci ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke toshe min tunanina. Na tashi ne wanka na fito ina shiryawa, ina tunanin yadda zan kai kaina asibiti tunda babu kuɗi a hannuna. Dan tunda muka zo ban yi canjin kuɗi ba. Zo na ina lissafin lissafin abin yi, sai ga Anta Hajja ta shigo ɗakin.
Na gaishe ta, ta amsa. Sai na ga ta samu guri ta zauna akan kujera. Wannan ya saka na ji na takura, na sunkuyar da kaina. Ina fatan ciki na bai fito sosai ba. Sai na ji ta fara magana. Safiya, nama ina so mu magana da ke, amma bana samun damar kasancewa da ke ke kaɗai. Kuma maganar da zan yi miki da ke kaɗai nake son yin ta. Na ci gaba da yin shiru ban ce komai ba, ta ci gaba. Sa'adat ta bani labarin abin da ya faru da ke. Ko kuma in ce abin da ke kika gaya musu ya faru da ke. Dan a yanda na fahimta ba su yadda da labarin ba, ni ma kuma har yau labarin bai kwanta min a rai ba. Amma kuma na kasa ganin laifinki, ballantana in zauna in yi miki faɗa. Ko in ji na tsane ki ko in ji ina kyamar ki. Hakan kuma yana da alaƙa da mahaifiyarki. Allah ne shaida ta. Har ta rasu ina yi mata kallon ‘yar uwata. A taƙaice zan iya kiranta allon kwaikwayo na. Dan nakan kwaikwaye ta ne akan abubuwa da yawa, musamman harkar kula da miji da kuma nuna soyayya ga 'ya'ya. Ina iya tuno da sanda ta haife ki, Safiya. Ina tuno irin tarin soyayya da na gani a idanta a lokacin da na je yi mata barka haihuwarki. Ban yi mamakin yawan soyayyar ba, saboda la'akari da ne da jimawar da ta yi tana neman haihuwa kafin ta same ki. Na kuma ƙara fahimtar soyayyar sanda ta gaya min cewa likitoci sun tabbatar mata da cewa bayan ke ba za ta sake haihuwa ba. Na saka hannu na goge hawayen da already sun fara ɓata min fuska. Ta ci gaba. Ina kuma iya tuno lokacin rasuwar ta, Safiya. A gabana aka yi mata sutura. Abin da na fi iya tunawa a lokacin shine sautin kukanki. Baki fi shekara 2 ba a lokacin. Kowa a gidan ya yi ƙoƙarin ya rarrashe ki, amma kina ta kuka kina kiran sunan da yake gaya mata, Ammi. Abin da ya fi tayar min da hankali a lokacin shine idan na kalle ta a kwance babu rai, kuma na tuno da cewa ruhinta yana gurin kuma tana jin kukanki amma ba ta da damar rarrashin ki duk da irin tarin soyayyar da take miki. Abin yana karya min zuciya, musamman saboda yadda mutuwar ta ta kasance. Ta dakata tana ƙoƙarin daidaita muryarta. Daga alama kuka ne yake ƙoƙarin ƙwace mata. Ta ci gaba. Wannan shine tashin hankalin kowace uwa. A take na fara tunanin ɗan ƙaramin ɗana Abdulhakim. Na lissafa idan ni ce na mutu, me zai faru da shi? Na yi kuma tunanin taki rayuwar ya za ta kasance. Tun a lokacin na fahimci kina cikin jarabawa babba, kuma ki rasa wani ɓangare na rayuwarki da ba za a iya replacing ba. Amma kuma ban ɗauka gibin da aka samu zai kai ga matsayin da yake ciki a yanzu ba. Na so in ɗauke ki don yi ƙoƙarin cike wannan gibin. Bayan ni mutane da yawa sun yi ƙoƙarin ɗaukar ki, amma babanki ya hana. Ya ƙi ba wa kowa ke, ya ce shi zai rena abinsa da kansa. Ina iya tuna wata rana da muka je tare da mai gidan nan don mu duba halin da kuke ciki. Muka tarar da shi ya goya ki da zani a bayansa, kina ta yi masa rigima. Duk da ma'aikatan da suke gidanku, amma ba zai iya ba wa kowa ke ba, saboda girman soyayyar da yake yi miki. Ta sake yin shiru. Muka yi shiru baki ɗaya, sai sautin kuka na kaɗan kaɗan. Ta ci gaba. Ban sani ba ko ma'anar labarin da nake baki tana fitowa. Ban sani ba ko kina gane me nake nufi. Amma ke mai daraja ce, Safiya. Kin fi ƙarfin yadda kika mayar da kanki. Sannan kina da maƙiya ko ta wani ɓangare. Labaran da Sa'adatu ta bani a kanki, ban san wanne ne gaskiya wanne ne akasin hakan ba. Ba zan kuma ce na san abin da yake zuciyar mutane ba. Ta gaya min cewa za a haɗa auren ku ke da Mustapha idan kin haihu. Amma kuma mai gidan nan shi ma ya gaya min cewa suna son idan kun amince za su haɗa auren ku ke da Abdul. Ban san wanne ne gaskiya ba. Amma ina son in gaya miki har yanzu a raina ina da niyyar ɗaukan ki in riƙe ki in dai har zan samu wannan damar. In kin zaɓi Abdul zan so haka, in baki zaɓe shi ba kuma ina so ki san cewa ko da yaushe zan kasance tare da ke a duk lokacin da yake buƙatar uwa. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Gaba labari ya gangaro kuma ya ɗauki harama. Sai dai kamar maman mama ta fi mana tambayoyin da muke buƙata amsar su. Amma kuma abin daɗin tana tafiya ne tare da amsa. Domin in kun fahimta labarin mai kwan gaba kwan baya ne, ba a jimawa sai an yi warwarar baya inda za a ke haska mana wasu abubuwa da suka faru a baya. Sai dai babban abin da ya ɗore mana kai da fari shine kasancewa yadda aka yi har Safiya ta yi soyayya da Muhammad tana mata aure har sai da ta ciki sannan ya gane. Amma yanzu mun fahimci cewa fyaɗe aka yi mata. Kuma ta faɗa masa cewa ita mata aure ne kawai don ta saka ya ji ya tsane ta, ya fita daga harkarta, domin kar ta shafa masa kashin kaji. Wanda kuma gaba ɗaya zargin iyayenta yana kansa ne a matsayin wanda ya mata ciki ko kuma wanda ya mata fyaɗe, kamar yadda ta ba su labari. A gefe guda kuma ga zaɓi kala-kala da mahaifinta ya bata, wanda za ta zaɓa wanda zai aura mata. Wanda shi kansa sai zuwa nan gaba za mu fahimci dukkan alaƙar da take tsakaninta da zaɓin da aka bata. Mu dai kasance da ku a ranar Asabar inda za mu ci gaba da jin wannan labari mai cike da sarƙaƙiya. Mu kuma ci gaba da tattauna da ku a cikin dandalinmu na WhatsApp inda za mu ci gaba da bitar abubuwan da suke faruwa. Na kwara kullum Umar.